Masaurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za ku ji cewa dubban magoya bayan hambararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro sun tattaru a babban birnin ƙasar, inda suke nema a mayar da shi ƙasar daga Amurka. Ministan tsaro na El Salvador ya ce an samu raguwar kisan kai a ƙasar ta yankin nahiyar Amurka ta tsaki a shekarar da ta wuce, inda ya danganta nasarar da matakan da gwamnati ta ɗauka na ba sani ba sabo. Bisa ga dukkan alamu, rikicin da ya kaure tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da sakataren jam'iyyar APC na neman sa APC jefar da ƙwallon mangoro ko an ci moriyar ganga.
A can ma ba a rabu da shi lafiya ba. Lokaci ya yi da za a yi wa Wike karatu na tanatsu, ya san cewa fa mulki ba da hauka ake yi ba. Shi ba ma ɗan jam'iyyar APC ba ne. Duk fa inda Wike ya sa kafa fitina ce take tashi.
Har wa yau a Najeriya, hukumomin lafiya na gargaɗi kan yadda ake samun karuwar masu kamuwa da cutar daji ko sankara.
Wannan cuta tana da girma kuma abu ce wadda take gaba ɗaya ba ma a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya tana ƙara fitowa, mutane na ƙara sani. Ba ma yawan mutanen da suka kamu da shi ba shine illar da take, da yake yawanci tana zuwa ne bayan ta yi nisa.
A Nijar kuwa, ofishin jakadancin Amurka ne za a ji cewa ya yi ƙarin haske kan matakin Amurka na dakatar da ba da biza ga 'yan ƙasashe 39, cikinsu har da Nijar ɗin. Amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Dubban magoya bayan Nicolas Maduro sun tattaru a babban birnin Venezuela Caracas, inda suka nemi mayar da shi ƙasar daga Amurka, inda aka gurfanar da shi a gaban kotu akan tuhumar laifukan hada-hadar miyagun ƙwayoyi da ta'addanci.
Supporters of the left-wing government remain furious over the US military
Wakilin BBC ya ce magoya bayan gwamnatin ta masu neman sauyi har yanzu na cike da fushi kan abin da Amurka ta yi a ƙarshen mako. A yayin sauraron karar a New York, Mr. Maduro ya kafe cewa har yanzu shine shugaban Venezuela, yana mai bayyana kama shi da sojojin Amurka suka yi a ranar Asabar a matsayin sace shi. Shi da matarsa, wadda ita ma Amurkawan suka kama, sun ƙi amsa laifi. An rantsar da mataimakiyarsa a matsayin shugaban riko ta ƙasar ta Venezuela. Shugabar 'yan hamayya ta Venezuela Maria Corina Machado ta ce tana son komawa ƙasarta ba da jimawa ba. Ta daɗe tana ɓoye a cikin Venezuela sama da shekara ɗaya, amma kuma a watan Disamba ta silale ta bar ƙasar, inda ta je Norway domin karɓar lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. Da take hira da kafar yaɗa labarai ta Fox News, ta bayyana goyon bayanta ga shugaba Trump na Amurka, duk da cewa a ƙarshen mako ya ƙi goyi bayan zamanta sabuwar shugabar Venezuela, inda ya ce ba ta da isasshen goyon baya ko kima a ƙasar. Ministan tsaro na El Salvador ya ce an samu raguwar kisan kai a ƙasar ta yankin nahiyar Amurka ta tsakiya a shekarar da ta wuce, inda ya danganta nasarar da matakan ba sani ba sabo da gwamnati ta ɗauka akan ƙungiyoyin 'yan daba da sauran ɓata gari. Gustavo Villatoro ya ce a shekarar da ta wuce 2025, ƙididdiga ta nuna an yi kisan kai a 1.3 a tsakanin duk mutane 100,000, abin da ya nuna raguwa daga 1.9 a bariya, wato 2025.
Today, El Salvador's president, Nayib Bukele, said the country
Wakiliyar BBC ta ce a yau shugaban El Salvador Nayib Bukele ya ce ƙasar ta sauya, kamar yadda ya ce, daga babban birnin kisan kai na duniya zuwa ƙasa mafi kwanciyar hankali da tsaro a wannan ɓarya ta duniya, in banda yankunan da ake yaƙi. Ƙungiyoyin rajin kare ɗan adam da yana zargin gwamnati da cin zarafin ɗan adam a irin matakan da take ɗauka da suka kai ga garkame dubban 'yan daba da ɓata gari a kurkuku. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, sakamakon farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan da ya gabata ya nuna cewa shugaba Faustin Archange Touadera da ke kan gado ya yi nasara a wa'adin mulki na uku. Hukumar zaɓen ƙasar ta Santa Afirka ta ce malamin lissafin mai shekara 68 ya samu sama da kashi 3 bisa 3 bisa 4 na ƙuri'un da aka kaɗa. Daman kuma mutane da dama na ganin shi zai yi nasara. Mr. Touadera dai ya yi yaƙin neman zaɓensa ne akan alkawarin inganta tsaro a ƙasar bayan shigar da sojojin haya na Rasha da kuma sojojin ruwan da ƙasar. A makon da ya gabata, masu sanya ido a zaɓen daga ƙungiyar ƙasashen Afirka AU sun bayyana zaɓen a matsayin wani mataki na wato wani mataki na ci gaba a dimokuraɗiyya. Amma kuma babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar ta ƙauracewa zaɓen. Gwamnatin Gambia ta ce aƙalla mutum 25 ne yanzu aka tabbatar sun mutu a lokacin da kwale-kwalen da ke ɗauke da 'yanci rani ya kife a gabar tekun ƙasar a jajiberin sabuwar shekarar nan.
Jami'ai sun ce jirgin na makare ne da mutum sama da 200, kuma har yanzu ba a ga da yawa daga cikinsu ba. Dubban mutane ne, yawanci matasa, ke kasadar shiga Turai daga yammacin Afirka, galibi ta tsibiran Canary na yankin ƙasar Spaniya, a kwale-kwale yawanci marasa inganci kuma makare da mutane. Shugaban Gambia Adama Barrow ya ce ƙasar na cikin makoki kan wannan haɗari. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su, inda za mu fara da Venezuela, inda aka rantsar da tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar ta hukumance a matsayin shugabar kasa ta riko. Delcy Rodriguez ta samu wannan mukami ne dai bayan da aka hambarar da mutumin da ta gaji mulki daga hannun nasa kenan a harin da sojojin Amurka suka kai a Caracas ranar Asabar da ta gabata. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani.
En el nombre de Dios Todopoderoso.
Bikin rantsuwar kama aikin ya kamata ya gudana ne a gaban mataimakan shugaban majalisar dokokin ƙasar Venezuela. Sai dai a maimakon haka shugaban majalisar dokokin ƙasar ne, wanda kuma ɗan uwar Delcy Rodriguez ne, ya rantsar da ita a matsayin shugaban riƙo ta Venezuela a gaban shugabannin sojojin ƙasar. A jawabin da ta yi a bikin, Delcy Rodriguez ta ce an yi amfani da ƙarfi wajen sace mutumin da ta gaji mulki daga hannunsa. Kuma ta ce abin da Amurka ta yi ba komai ba ne illa yin garkuwa da Nicolas Maduro da matarsa.
Vengo con dolor por el secuestro.
Ta ce tana jin takaicin riƙe wannan mukami, amma kuma girmamawa ce a gare ta, saboda ita ce mace ta farko da aka rantsar a matsayin shugabar ƙasar Venezuela. Sai dai yayin da Delcy Rodriguez ke shan rantsuwar kama aiki, a can Amurka kuwa an gurfanar da Mr. Maduro ne a gaban wata kotu da ke New York, inda ake tuhumarsa da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma makamai. Haka kuma dubban magoya bayansa sun yi gangami a Caracas, babban birnin ƙasar Venezuela, inda suka buƙaci a dawo da shi gida. Tun farko ɗan Mr. Maduro, wanda mataimaki ne a majalisar dokokin ƙasar, wanda shi ma yana cikin waɗanda Amurka ke tuhuma, ya fito fili ya kare mahaifinsa, yana mai cewa harin na sojojin Amurka ya kasance barazana kai tsaye ga siyasar duniya. A bayyane dai take cewa an shirya bikin ne domin a nuna wa al'ummar ƙasar cewa lamura sun daidaita bayan abubuwan da suka faru a cikin Venezuela a kwanakin da suka gabata. Sai da ana ganin har yanzu akwai rashin tabbas a cikin ƙasar mai arzikin man fetur akan ko gwamnatin Rodriguez za ta yi aiki da Washington kamar yadda shugaba Trump ya yi ikirari, ko kuma za ta ci gaba da rikici da Amurka.
Raliya Zubair kenan da wannan rahoto. To sai kuma dambarwar siyasa a Najeriya, inda zazzafar cacar baka ta kaure tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da sakataren jam'iyyar APC Ajibola Bashiru. Lamarin da ya kai ga sakataren jam'iyyar kira ga Wike da ya sauka daga mukaminsa na minista bisa hujjar cewa shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Wannan da yana zuwa ne bayan da Wike ya gargaɗi sakataren na APC da ya tsame hannunsa daga siyasar jihar Rivers sakamakon kalaman da sakataren ya yi cewa yadda Wike baya da hurumin tsoma baki a sha'anin mulkin jihar ta Rivers tunda shi ba ɗan APC ba ne. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Rikicin ya ɓarke ne bayan ziyarar da sakataren APC na ƙasa Ajibola Bashiru da tawagarsa suka kai wa gwamna Siminalayi Fubara jihar Rivers, inda daga bisani Bashiru ya sake jaddada tsarin jam'iyyar cewa kowane gwamna shine jagoran jiharsa, yana mai cewa Wike ba ɗan APC ba ne, don haka ba shi da hurumin tsoma baki a harkokin jam'iyyar, tare da shawartarsa da ya sauka daga mukamin minista kuma ya daina halartar taron majalisar zattaswar ƙasar. Sai dai a martaninsa Wike yayin rangadin da ya kai ƙaramar hukumar Gokana ta jihar Rivers ya buƙaci sakataren jam'iyyar APC na ƙasa da ya tsame hannunsa daga siyasar jihar. Wike ya kuma yi barazanar sanar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu game da zargin karɓar kuɗi da kuma rawar kafar da suke akan naira biliyan 600 da ke kwance a asusun gwamnatin jihar.
To think you can play wayo, to think you can be clever by half, it's not going to work.
Kada ka yi tunanin za ka yi mana wayo ko kana da wata dubara, ba zai yi aiki a kanmu ba. Ko da ka kawo mutane daga wasu jihohi su riƙa magana da yawunka, hakan ba zai yi aiki ba. Na faɗa wa mutane idan ka ɗauki wani mataki ko ka karɓi cin hanci, ba lallai ba ne sai ka fito ka faɗa wa jama'a. Akwai mutanen da suka kasa samun shugaba Tinubu nasara a jihohinsu duk kuwa da kusancin da suke da shi.
Amma mu a nan mun ci zaɓe, mun ci kujerar gwamna da ta 'yan majalisar jiha da na tarayya.
We took the governorship, we took the National Assembly.
To kowane martani jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi kan kalaman na Wike? Malam Bala Ibrahim shine kakakin jam'iyyar APC na ƙasa, ya mun ƙarin bayani.
Na farko dai shi ba ma ɗan jam'iyyar APC ba ne. Kai da ba ɗan jam'iyyar APC ba, ya za ka riƙa katsalandan a cikin harkar da ba jam'iyyar ka ba ce? Me ya kawo ka kake saka baki? A can ma ba a rabu da shi lafiya ba. Saboda haka ina ganin lokaci ya yi da za a yi wa Wike karatu na tanatsu ya san cewa fa mulki ba da hauka ake yi ba. Ana mulki ne da hankali, kuma idan kana mulki kamata a riƙa yin abin da jama'a za su yaba, ba abin da za a riƙa tir ana alatsi ne ba.
Baka ganin taimakon jam'iyyar APC yake yi da kuma shugaba Tinubu ganin yadda yake so al'amura su daidaita?
Ta ya zai taimaki jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa Tinubu yana jawo masa alatsi ne ko ta ina? Duk fa inda Wike ya sa kafa ka tabbata yana daga kafa wuta ce take tashi, fitina ce take tashi, sai kaji ana tir, ana Allah wade, ana alatsi ne akan abubuwan da suka wakana. Saboda haka ba ƙoƙari yake taimakawa shugaban ƙasa ta hanyar sama masa magoya baya da jama'ar ƙasa su tafa masa ba. A'a, sai dai ina ganin ma ƙoƙari yake ya yi abin da zai sa jama'ar ƙasa su juya wa shugaban ƙasar baya ta yadda ƙila idan ya kasa cin zaɓe na gaba shi zai samu biyan buƙata. Ƙila burinsa kenan.
Rikicin siyasar Rivers na ci gaba da ƙara zafi tsakanin ministan babban birnin ƙasar Nyesom Wike da gwamnan Rivers Siminalayi Fubara, inda kowane ɓangare ke ƙoƙarin nuna shine jagoran siyasar jihar, duk kuwa da sauya shekar da Fubaran ya yi zuwa jam'iyyar APC a baya-bayan nan. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai muna kan batun al'amarin da ya shafi siyasar Najeriya ne, inda hukumar zaɓen ƙasar INEC ta yi kira ga al'ummar ƙasar da kuma kafafen watsa labarai da su yi watsi da wani jadawalin zaɓukan 2027 da ke yawo a shafukan intanet. Tana mai cewa ba daga wurin ta ya fito ba. Jadawalin da kawo yanzu ba a san wanda ya fitar da shi ba ya nuna cewa za a yi zaɓukan shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya a ranar 20 ga watan Fabrairun 2027, yayin da za a yi na gwamnoni ranar 6 ga watan Maris. To amma wata sanarwa da ta fitar inda ta karyata wannan jadawali, INEC din ta ce har yanzu bata fitar da wani jadawalin zaɓe ba, kamar yadda jami'a ofishin watsa labaranta Hajiya Zainab Aminu Abubakar ta bayyana wa Haruna Shehu Tangaza.
Ita wannan sanarwa da muka fitar domin a wayar wa al'umma kai ne, a nuna musu cewa wannan jadawalin da aka fitar ba daga hukumar zaɓe ba ne, mutane ne kawai da ke neman kawo ruɗani a cikin harkan gudanar da zaɓen. Kamar yadda aka sani, akwai dokokin zaɓe da hukuma take amfani da shi wurin gudanar da ayyukanta. Akwai dokar zaɓe sashi na 28 sakin layi na 1 da ya faɗi lokacin da ya kamata hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin zaɓe. Wannan sashen ya tabbatar da za a fidda jadawalin zaɓe ne kwanaki 360 kafin zaɓen. To kaga kuwa lokaci bai yi ba, domin idan muka duba ai zaɓuɓɓuka na gama gari ana gudanar da shi ne between watan Fabrairu, Maris zuwa Afrilu. To yanzu ba mu ma shiga watan Fabrairu ba, saboda haka lokacin fitar da jadawalin zaɓe bai yi ba, kuma wannan abin da aka gani yake yawo ba daga hukumar zaɓe ba ne.
To ko kawo yanzu kun iya gano ta inda wannan sanarwa da kuka ce ta boge ce ta fito, wato wannan jadawalin?
Eh, hukumar zaɓe tana kan bincikenta, kuma kamar yadda muka sani shi shafin yanar gizo duk wani abu da ya shafi social media a babu ƙaidi da mutum zai iya bi domin ya tantance me aka sa a ciki ko wa ya saka ko kuma ya hana sakawar ko kada ya hana. Saboda haka hukumar zaɓe a nata ɓangaren dai da ta ga irin wannan abubuwa da ta san ba daga wurinta ba ne, za ta yi hanzari, ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin cewa ta wayar wa mutane kai cewa wannan fa ba daga wurinta ya fito ba.
To ita hukumar zaɓen zuwa yaushe ne za ta fitar da tata ko kuma nata jadawalin?
Eh, kamar yadda na faɗi, akwai dokar zaɓe da ya tanadar da lokacin da za a fitar. Saboda haka sai al'umma su baza kunnuwa a jira idan lokacin ya hukumar zaɓe za ta fitar da jadawalin zaɓen.
Akwai maganar da aka fara yi ta neman cewa ana son a jawo zaɓuka baya zuwa watan Nuwamba na wannan shekara ta 2026. Ko hukumar zaɓe ta fara tunani akan wannan?
Eh, wannan abu ne wanda sai an yi wa dokar zaɓe kwaskwarima, sai an yi wa kundin tsarin mulki na ƙasa kwaskwarima, because su ne abubuwan da suka tanadi lokacin da za a yi ta gudanar da zaɓe. Saboda haka wannan ba ma alhaki a hannun hukumar zaɓe yake ba, a hannun 'yan majalisu ne na wakilai da dattawa waɗanda suke da alhakin yin dokoki na ƙasa ɗin da ma dokoki na zaɓe. Saboda haka abu ne wanda idan suka yi wannan kwaskwariman a kan lokacin da zai bai wa hukumar zaɓe damar gudanar da zaɓen kamar yadda ake so a ja da shi bayan, abu ne wanda hukuma ita kullum tana amfani da dokoki ne. Amma ko idan ba su yi wannan kwaskwariman ba, ko suka yi shi a ƙwararren lokacin da ba zai bayi wa hukuma dama ta kuma shirya zaɓen ta gudanar ba, wanda na ma san ba za ma su yi hakan ba in sun san har lokaci ya riga ya ƙure.
Hajiya Zainab Aminu Abubakar kenan mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya. Yanzu dai ƙarfe 7 na safe ne saura kusan minti 14 a Agaye da ke jihar Neja a Najeriya da kuma a da ke Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.